Mutuwa ita ba ta da alaƙa da wani abun da duk kai kake alaƙantar da su. A mota ne, a jirgin sama ne, a rashin lafiya ne, ita wannan duba damuwanta ba ne. Sau nawa ana zaune haka, koda a cikin masallaci ya samu wani yajin gina ya mutu. Ba ta alaƙa da waɗannan. Shi mala'ikan mutuwa harkarsa daban. Baka da lafiya, kana da lafiya, wannan bata shafe shi ba. In kwanan ka ya ƙare zai zo kanka, kana da lafiya ko baka da lafiya, wannan duk kai ta shafa. Jama'a mun fahimta? Shi yasa ran da za a karɓi ran mutum, ran da mutum zai kicibis da mutuwa, sai an gaya mishi ga abin da kake ta tsoron nan. Waja'ar sakaratul maut ne?
وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد.
Waja'ar sakaratul maut bil haqq. Mala'iku da su ce maka yau magagi na mutuwa ya zo maka da gaskiya. Zalika ma kunta minhu tahid. Dama shine kake ta escape, kake ta bauɗewa. Idan ka je bakin titi za ka tsallake, ka kalli nan, ka kalli nan, me kake tsoro? Sai ce wannan waiwaiwaiwayen da kake yin, abin da kake waiwaya ma din yanzu shine ya zo maka. Saboda ka rashin sanin yaushe za a yi tashin alkiyama, wannan ba shi ke nuna cewa ba za a yi tashin alkiyama ba. Kamar yadda baka san ran da za ka mutu ba, wannan kuma ba shi ke nuna cewa ba za ka mutu ba. Tunda baka san yaushe ba ne, abin da ke kanka ka yi tattali da tanadi. Wallahi jama'a, mafi zaluncin abin da mutum zai yi makansa shine ya gano hanyar daidai ya ƙi bi har a cin mishi, ya gano hanya ta ɓata ya ƙi ya rabu da ita har a cin mishi. Jama'a mun fahimta? Wannan jarrabawa ce. Kowa Ubangiji ya bashi kuwa, ya bashi tallafi da agaji na yadda zai iya jan kansa zuwa ga alkhairi da taimakon Allah, kuma ya guje ma sharri da taimakon Allah. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha.
فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها.
Wa qad khaba man dassaha.
وقد خاب من دساها.
Allah ya ce duk wata rai da na halitta, kowane mutum da ka gan shi, Allah ce na bashi rai. Allah ce kuma akan kansa da kansa ransan, Allah ce fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, na yi mishi ilhama na fajircinsa da kuma takawarsa. Duk shegantakan da kaga kana yi, karka ɗauka akwai wanda bai iya ba. A'a, to ashar ana zuwa firamare a koya ne? Babu. To don kai ashar ka burgewa? Baka burge ba. Ba wata makarantar da ake koyar da ashar. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce fa alhamaha fujuraha, fajircinta, mutum ya fajirce, wa taqwaha, da kuma tsoron Allahnta, duka Ubangiji ya baka dama. Idan ka ce za ka lalace, ga hanya. Ba za ka ce za ka lalace, in ka ce bari ka je bayan gari ka kwana, Allah ba zai turo mala'ika ya ce a jawo ka a dawo da kai gida ba. In ka kunna wiwi, Allah zai turo mala'ika ya ƙwace ne? In ka ce za ka kama haddan Ƙur'ani, kana zama a masallaci kana tilawa, sai mala'iku su je cewa ka fita? Ba za a maka ba. Allah sai ce kadi aflaha man zakkaha, wannan ran ya rabauta wadda ya tsarkake ta. Wa kadi khaba, ya taɓe, man dassaha, wadda ya bisne ta da sabon Allah. Ashe kenan kaga mutum shine zai tsaya yayi aikin tsarkake kansa, sannan shi zai tsaya yayi aikin taɓar da kansa. To kana ƙoƙari lalumen shari'a, bin shari'a, kana neman taimakon Allah akai, domin wa ma tasha'una illa an yasha Allah, wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi idhnillah. Sannan kana ƙauracewa bata, kana ƙauracewa sabon Allah, kuma kana neman taimakon Allah akan haka, sai ka samu dacewa. Amma kar ka yadda ka miƙa wuya mawuta, kar ka yadda ka sallama mawuta, ka ce kai ka haƙura, ka haƙura. A'a. Jama'a mun fahimta?